Bismillahir Rahmanir Rahim. Ɗan sarki ne. Kashi na uku. Yanda yake sharara gudu a titi sai kai tsammanin tashi sama zai yi. Fuad kallonsa kawai yake kafin ya girgiza kansa a ransa yana faɗin Allah ya kyauta. Daidai gate ɗin gidan su Fuad ya fakin ba tare da ya yunƙurin shiga gidan ba. Fuad bai kula sa ba, ya fita daga cikin motar yana jin tsaki. A fusace ya ƙara jan motar da ƙarfi ya bar unguwar. Yanda ya shigo gidan zai tabbatar maka babu lafiya. Cikin gidan ya nufa, aka yi sa'a kowa na babban falon, ya shigo babu sallama. Duk suka zuba masa idanu suna kallon sa cikin mamaki yanayin shigowar tasa. Tafiya yake da sauri ba tare da ya ɗaga kai ya kalli kowa a falon ba. Ya saka hannuwansa da ƙarfi ya ja rigar da ke jikinsa, nan take ta rabe gida biyu. Yana ƙoƙarin hawa step, Afiya ta yi saurin dakatar da shi. Kai, kai mahaukacin ina ne zaka shigo wa mutane falo haka? Ba sallama ballantana gaisuwa. Me ya hau kanka ne haka? Ya shiru ba tare da ya tanka ba. Ba magana nake maka ba? Ta faɗa cikin tsawa tana kallon sa. Ya juyo yana kallon ta idanuwansa sun yi jawur. Me ya same ka haka? Za ka min magana ne ko sai na ɗauke ka da mari yanzu? Ya buɗe idanuwansa sosai yana kallon ta da ƙyar ya buɗe baki. Ya ce mami, gaban yaron can kike min ihu? Haka salon rena ni? Bata bari ya ƙarasa ba ta sauke masa lafiyayyen yatsunta a kuncinsa. Wannan ce tambayar da nake maka, za ka amsa min ne ko sai na ƙara maka? Ya shafi kuncinsa yana haɗiye wasu yawu da ƙyar cikin ɓacin rai. Ya motsa bakinsa a hankali wanda ita kaɗai ke jiyo abin da yake faɗa. Ya ce ba abin da ke damuna. Saboda wani dalili ne zaka shigo mana falo babu sallama, babu gaisuwa? Don't you have respect for that? Cike da ɓacin rai ya juya yana kallon mutanen da ke falon. Ina wuni? Ya faɗa da ƙarfi. Kafin ya haura sama ba tare da ya ƙara kallon ta ba. Cikin sauri ɗin don kar ta samu damar dakatar da shi ma. Afiya ta yi shiru ta rasa wani irin yaro ne Sultan. Ta juya ta ƙarasa cikin falon, ina ma Aiman na nan da ƙila zai mata maganinsa. Yana shiga sashen sai saka wa ƙofar falon ki. Kana ya nufi ɗakinsa, kai tsaye toilet ya shiga. A can ya cire komai nasa ya wurgar. Showa ya sakar wa kansa tare da limshe idanuwansa. Wannan tozarcin da mami ta masa ya yi mugun ɓata masa rai fiye da abin da ɗan Fulani ya yi masa. A gaban su Yasmin da Amira za ta mare sa? Yanzu ya za su riƙa kallon sa? Baffa, na ji daɗin da ka sauya min silifas ɗin nan fa. Amma kai ne za ka riƙa min kwalliya ko da wannan kayan saboda ni ban iya amfani da su ba. Jin ya yi shiru tun ɗazu da take ta faman surutu ya saka ta riƙo hannayensa. Jikina ya bani akwai abin da ke damun Baffa. Ta matsa a hankali haɗe da zama a saman ƙafafunsa. Baffa, me ya same ka? Ka gaya min na ji. Ba tare da tunanin komai ba ya kwashe duk abin da ya faru ya sanar da ita. Ta yi shiru tana sauraron sa, abin da ke zuciyarta tabbas ba za ka iya karanta shi a fuskarta ba saboda ita wata iriyar yarinya ce da baka gane inda ta dosa. A shekarunta tabbas ta gane ko waye wannan ya ci zarafin mahaifinta. Me yasa to ya mare sa? Baffa, ka yi haƙuri, ka daina tunaninsa ka ji? Ka ce idan mutum na saka damuwa a zuciyarsa zai kamu da wata cuta. Ni ba na son wani abu ya same ka har ka bar ni. Ta ƙanƙame sa sosai tana murmushi tana hawaye. Ƙamshin turaren da ke jikinsa ta shaƙa a hankali ta ɗago kamar wadda ke kallonsa. Baffa, wannan turaren na jikinka fa a ina ka samu? Cikin son kau da damuwar da ke zuciyarsa ya ce ina ji turaren wannan mara mutuncin ne da na haɗa jiki da shi. Tun da turaren ke damuna ne ma. Ta ƙara shaƙar turaren cikin son sanin turaren sosai. Baffa, wata rana zan rama maka marin da ya ma, ka yi haƙuri ka ji? Ya murmushi yana kallon ta, banda abin Hidaya, ina za ki gansa ki rama min? Ke da ba gani kike ba, ta ya za ki same sa? Ta ce Baffa, zan je na neme sa a birni, dama ka san sunan nasa ne da abin zai zo min da sauƙi, amma ni sai na rama ma, idan ma na gan shi sai na rama maka. Sai na saka shi cikin damuwa kamar yadda ya saka ka. Ta ƙara shaƙar ƙamshin turaren tana faɗi, amma Baffa, wannan turaren akwai daɗi ba irin namu ba ne ba, ina so ka siya min shi. Shikenan Hidaya, zan nema na siya maki tunda kina so komai tsadarsa, ko da kuwa zan sayar da shanuwa ɗaya ne na siya maki. Kin ga, na tuna ma ɗazu da muna tafiya tare da Buba yake bani shawarar na je da ke babban asibitin birni Abuja a duba idanunki, wataƙila za a dace Hidaya. Ta yi murmushi tana laliban fuskarsa, ya riƙo hannunta yana taya ta murmushin kamar tana ganin sa. Ta ce Baffa, Allah ya sa zan gani a rayuwata. Na yi tozali da wannan fuskar ta Baffa na, ba ni da wani buri a rayuwata kamar wannan yanzu. Koyaushe wannan burin nawa zai cika? Insha Allahu ba da jimawa ba. Ki yi ta addu'a Allah ya sa mu dace, amma ni a yanzu ina tsoron sake shiga birni. Ba zan ɓoye miki ba Hidaya. Na kasa daina tunanin wannan wulaƙancin da yaron nan ya yi min. Ƙaramin yaro ne da ba shi da tarbiyya. Kuɗi sun gama gurɓata rayuwarsa. Yanzu kamar wannan yaron ya isa a datse min ya Ya isa ya sa a datse min hannu ba tare da hukuma ta ɗauki mataki a kansa ba? Baffa, na ce zan rama maka aiko? Idan na fara gani zan je birnin na neme sa, ni ma zan wulaƙanta sa a cikin mutane kamar yadda ya wulaƙanta ka. Zan saka shi damuwa Baffa, har kuka sai na saka shi dalilin wannan marin da ya maka. Ya dariya ba tare da ya ƙara magana ba, yana sauraron surutun nata mai tattare da tatsuniyar gizo. Abinka da yaro, ta inda za ta je neman mutumin ma da bata sani ba. Bata san kalarsa ba ko muryarsa ba, har ta je rama masa marin da aka masa. Hidaya ta lamo a jikinsa tana shakar ƙamshin turaren da ya gama zama a ƙwaƙwalwar kanta fiye da tunanin mai karatu. A hakan barci awon gaba da ita. 2 days. Fuad yana gidan tare da Sultan a ɗakinsa. Man, wannan yarinyar fa ta matsa a kanka ta dame ni. Wace yarinyar fa? Wannan yarinyar mana da muka haɗu a gurin party jiya, kuma na gaya ma ai na santa sosai a school ɗinmu. Sultan ya ja dogon tsoki yana ci gaba da chatting ɗinsa kafin ya ce, "Na rasa me ke ruɗa ku akan mata. Na rasa dalilin da yasa kuke kasa samun natsuwa a duk lokacin da idanunku suka yi tozali da mace, musamman ma Kasim. Ni babu wannan macen da za ta ruɗa ni a rayuwata." Fuad ya taɓe baki kafin ya ce, "Saboda zuciyarka har yau ba ta da natsuwar da za ta duba ma wacce ta dace da kai ne, shi yasa kake wannan tunanin. Mata yi abin so ne, kai ni fa at this age wallahi idan za a min aure ina so, I don't care." Aure? Sultan ya maimaita yana kallon sa da mamaki. Aure yanzu at 20? Kai me da auren, ko za ka zauna matar ta yi ta renonka ne? Fuad ya murmushi yana kallon sa, ya ƙasa ƙasa da murya kamar wani zai jiyo su. Aure fa akwai daɗi. Ka san me yasa? Yesterday I made my first kiss. So sweet. Ashe haka abin yake? Ni fa ban taɓa zuwa party da ya min daɗi kamar na jiya ba. Sultan ya taɓe bakinsa yana faɗin, "Wai ka ji daɗi. Kana murna da yin hakan ko kenan ko? You are right. It's better a yi ma auren nan da wuri kafin ka janyo ma family ɗinmu abin kunya a duniya. Fuad ya ɓata rai, "Ba za ka gane me nake nufi ba. Just try it once, once ka ji. Ni fa ban taɓa sanin haka ake ji ba. Gaskiya aure nake so." Cap, ni aure? Yanzu? Allah ya kiyaye. Soyayya ma I don't have time for it. Take less of marriage. Babu yarinyar da zan yi wa rawar jiki haka. Just look at you, kamar wani mahaukaci sabon kamu. Kiss kawai, kiss kawai kai. Ka zo kana hauka a nan. Ni ka ƙyale ni ma da wannan shirman naka please. Na ji, na bar wannan maganar. Mu yi maganar yarinyar Ziyada. Ta haɗu ita ma akwai aji ga. Sultan ya saurin katse sa, babu aji a gurin macen da duk ta furta wa namiji so kafin shi. Wannan ba kalar macen da ta dace da ni bace ba. Wace kalar mace ce ta dace da kai Fuad? Ya tambaya cikin fusata. Ina son mace same age da ni, ko na bata 2 to 3 years haka. Doguwa kamar ni, chocolate color ba fara ba, mai gashi, manyan idanu, marar jiki, haka kamar jikin Yasmin is okay. Wadda ta yi zurfi a cikin ilimin boko, cause ni da na haɗa masters ɗina ba abin da zan yi da kwalin. Na fi son ƙwallon nan fiye da komai a rayuwata yanzu. Before nake gudunta, but for now ba abin da yake da muhimmanci a gurina kamar ita. And again, ta kasance 'yar babban gida, bana son na auri mace gidansu babu kuɗi, ta zo tana min kwaɗayi da sata a gida. Wani abu da baka sani ba game da auren 'yar talakawa, 'yar talaka kakatab, lalurar danginsu duk kai ne. Bayan sata da za a rinƙa yi ma a gida, har kashe ka mace za ta iya saboda ta gaji dukiyar da ka tara. Fuad ya ce, "Kai ma, ni duk wannan lissafin da kake ban ji ka ce kana son mace mai natsuwa da tarbiyya ba, 'yar gidan mutunci. Ni fa wallahi komai talaucin mace da lalacewar gidansu, in dai tana da tarbiyya tana da ilimi, ga kyau, ga gaba ga baya, babu abin da zai hana min aurenta. Ina son mace mai bob, suna matuƙar burge ni sosai. Ni na auri 'yar gidan talaka har na zauna da ita? Allah ya tsare ni na kawo mutuwa gidana. Kai me ka sani a cikin rayuwa banda kiss? Ka rungumi mace, what else kuma ka sani? Relax maza. Babu abin da ya kai kuɗi mutunci da daraja a rayuwar nan. Sannan babu abin da kuɗi ba zai iya yi ba. Ka ga jiya yanda mutane ke rububin gani na? Kowa yana so ya picture da ɗan wasan ƙwallon nan, but I was afraid with them. Bana so ina haɗa jiki da su because mutanen ƙasar ku babu amana." Fuad ya tashi yana faɗin, "Akwai abin da kuɗi ba zai iya saye ba Sultan. Akwai abin da kake so da ƙauna kake burin mallakarsa da dalolin kuɗinka, amma ba za ka iya samunsa ba. Ni na gaya ma haka. Na ji Malam Fuad, Mrs. Kisa. Sai kuma ya murmushi yana kallon labban Fuad. Wai wace irin mace ce ma wannan har ka yarda ka haɗa baki da ita? Ni fa yanzu na so maƙyanƙyaman ka saboda kowa a gurinka ka ɗauke shi tamkar kayan sakawarka. Ni ina son zama da mutum da ya san kansa sosai. Banda kai cousin ɗina ne da tuni mun raba hanya da kai. Wanda ya nisa baya jin kira. Allah ya shirye ka. Ni zan sauka ƙasa, ina so na ga Amira.
Ka jira ni, za mu je asibiti yanzu. Dad yana nema na tun ɗazu. Fuad ya fice yana faɗin, idan ka shirya ko ina jiran ka. Sultan ya ɗauki wayoyinsa da key na mota ya sauka. Tunani yake yau ba su yi magana da mami kan maganar tauraruwarsa ba. Kwanan nan biyu ta daina kusantosa, ko me hakan ke nufi? Sai kuma ya taɓe bakinsa. Farin cikin da ke ɗauke a zuciyarta a yau ba zai misaltu ba. A duk lokacin da Baffa ya kalli fuskarta ya ga wannan murmushin a tare da ita, ya rasa inda zai saka kansa saboda jin daɗi. Duk wannan farin cikin naki ni ne na saka ki haka? Ina so na zama sanadin farin cikin ki a koda yaushe matuƙar ina raye. Ta ce ina so na saka Baffa na farin ciki kamar yadda yake saka ni a koda yaushe. Farin cikinsa shine nawa. Haka ne Hidaya. Ina so ki yi karatun boko, ki nemi ilimi ta kowane ɓangare. Ina son duniya ce alfahari da ke. Kin ga nan ƙauye ba kowa ke karatun boko ba. Ni ma ba dan ina shiga gari ina ji da gani ba, ba zan san amfaninsa ba. Ina so ki zama malamin makaranta mai koyarwa. Mutane su sami ilimi ta hanyar ki, Hidaya. Ki cika min wannan alƙawarin. Ta tunzuro baki tana maƙe kafaɗarta. Baffa, ni ba zan yi wani karatun boko ba, aure zan yi. Asiya ta gaya min aure za a yi mata. Haka ma DJ aure za ta yi. Sai ni kaɗai kake so na yi ta zama? Ya tsira mata idanu cikin mamaki kafin ya ce, menene auren, Hidaya? Ta yi shiru tamkar mai nazari kafin ta ce, ni ma ban sani ba Baffa, amma na ji suna faɗa za su yi aure su bar ni da samarinsu. Ni waye saurayina Baffa? Ko ni ba ni da mai sona ne? Babu mai son ki a wannan halin da kike ciki. Ke baki san ma aure da abin da ke cikinsa ba, Hidaya. Ni ba ɗaya daga cikin mutanen da ke aurar da 'ya'yansu da wuri. Karatu nake so ki fito daban da kowa a ƙauyen nan, ki zamo abin kwatance a gurin kowa. Ki cire maganar aure a zuciyarki yanzu. Ni ba zan cire ba Baffa. Ni ma sai ka min aure kamar su Asiya, na yi sabon gida da sabon ɗaki. Murmushi yana kallon ta kafin ya ce, tashi mu tafi idan kin gama shan furar. Bana so lokaci ya ƙure mana ba mu isa da wuri ba. Ta tashi da sauri tana neman inda ta jingina sandarta. Ta ce a yau karo na farko zan je birni. Idanuwana ba za su ga komai ba sai dai zan jiyo ƙamshi da sautin birnin. A hakan ma na gode wa Allah sosai, na kuma gode wa baffana. Baffa, za mu je babban asibiti ne? Eh, wanda aka kwatanta min kenan. Ya riga hannunta suka fito daga gidan, kana ya rufe suka tafi. Kusan minti 30 da zuwan su ofis ɗin, amma Dr. Mira bai kula su ba, sai ta kan patient ɗinsa yake. Suna zaune, wata mata ta shigo tare da wata budurwa a bayanta. Kallo ɗaya zaka masu ka tabbatar kuɗi sun zauna a gurinsu tun daga yanayin suturar da ke jikinsu. A hankali budurwar ke bin ofis ɗin da kallo kafin ta sauke idanunta akan su Fuad da ke zaune. Cikin murya ƙasa-ƙasa ta dubi mamanta. Wow mom, kin ga wasu guys can? Sun haɗu wallahi. Maman ta juya tana kallon su. Yarima da ke zaune caraf ya ji abin da yarinyar ta faɗa. Ya mai da hankalinsa wurin su Sultan. Abu suke kallo a waya, sam hankalinsu ma baya gurin. Maman ta zauna tana murmushi sanin Yarima. Likitanta ne sosai inda yana garin sun san juna. Cikin sakin fuska suka gaisa ke tambayar ta ko jikin ne. Ta ce a'a, Hafsat na kawo. Ya juya yana kallon yarinyar cikin ɗaure fuska ce me ke damun ki? Wata kunya da nauyi ta ji ta saci kallon su Sultan da har yanzu ba su san da zamanta a gurin ba. Kafin ta kalli mahaifiyarta, "Mom, ki gaya masa da kanki, ni ba zan iya ba." Murmushi matar ta yi kafin ta soma yi ma Aiman bayanin yadda ta yi mata bayani kafin su zo. Kai tsaye ya ce infection ne ke damunta. Infection ɗin da suka ji an kira ne ya saka su ɗagowa suna kallon mutanen da ke zaune a gurin Aiman. Dakta ya ce Hajiya, ku je da ita wurin Dr. Iman ko Dr. Fulani, ki gaya masu ni na turo ki. Idan yarinyar tana discharging duk ki faɗa masu. Ya hakan ne saboda su Sultan da ke gurin. Suka tashi. Hafsat ta kasa daurewa ta dube su cikin murmushi ta ce hi, tana ɗaga masa hannu. Sultan ya ɗauke kansa kamar bai gani ba. Fuad kuwa murmushi ya ɗaga hannu har zai yi magana suka haɗa ido da Yarima. Ya saurin mai da hannun yana washe baki. Matar za ta fita ta juya tana kallon Mira. Ta ce dakta, waye yaronka a cikinsu da nake jin labari? Ba tare da ya nuna mata ko ɗaya daga cikinsu ba ya ce duka ‘ya'yana ne kuma jinina ne. Cikin rashin fahimta ta ce su ɗin twins ne? Amma aka ce yaronka ɗaya ne da ke Phoenix. Cikin kaguwa da tambayar nata don ba da don ita ba ce ba, ba zai kula ta ba. Ya nuna mata Fuad ya ce wannan ne first born nawa, shi na fara gani kafin wannan. Ya nuna mata Sultan ya ce shi kuma yaron sista ɗina ce Rumaisa, kin ga duk jini na ne babu bambanci. Haka ne kan, masha Allah, kyawawa da su, Allah ya inganta rayuwarsu. Ya ce amin suka fice. Dad, wani ciwo ne infection kuma? Ya ji muryar Fuad na jefo masa tambayar. Daga Sultan har Mira kallonsa suke yi kafin ya ce me yasa kake tambaya? Ba komai, saboda mu kiyaye da ciwon ne, mu ma kada mu kamu da cutar, ko ba haka ba? Sultan ya faɗa yana kallon sa. Sultan ya yi saurin gyaɗa kansa yana murmushin yaƙe cike da haushin Fuad. Mira ya ce wannan ciwon mata sun fi kamuwa da shi, kuma mafi akasarin ciwon Rashin tsafta ne a guri. Gurin ina? Suka tambaya lokaci ɗaya suna zaro idanunsu cike da mamaki. Kallon su ya cike da mamaki, sai kuma ya ja dogon tsaki ya ce, "Ba wannan na kira ku ba. Sultan, nan da 2 weeks ka shirya za ka koma Phoenix. Lokacin resuming school ɗinka yayi. Beside ma, an kira ni akwai wasar da za ku gudanar tare da 'yan Germany." Wani tsalle Sultan ya yi cike da farin ciki kafin ya zagaya ya rungume Mira. "Thank you, Dad, I so much love you. Wannan ƙasar kamar akan ƙaya nake ji na." Murmushi kawai Mira ya kafin ya ce, "Kuna iya tafiya, ina da ayyuka a gabana yanzu." Suna ficewa Fuad ya dubi Sultan yana faɗin, "Man, sai wani nishaɗi kake, ni fa yarinyar nan ta min kyau sosai, amma abin da ban fahimta ba, duk gayan nata a ce ba ta da tsafta, wani guri ne a jikinta wanda ba ta kula da shi?" Sultan ya ja tsaki yana faɗin, "Ni fa saboda ya zama dole ne ma nake yawo da kai wallahi, amma sam baka da class. Kasim ma ya fi ka wallahi, you are not my type. Kai kai fa sai ana maganar mutunci ma ka sako rainin hankali a ciki. Wannan yarinyar ce ba ta haɗu ba. You blind. Idan dama ta zo maka fa ka yi amfani da wannan lokacin kafin damar ta suɓuce maka." Sultan ya ce, "Idan damar ta suɓuce ma za a iya sayan ta matuƙar kuɗi suna magana. Maza ni fa har yanzu ban yarda akwai abin da kuɗi ba zai iya siya ba, because ban taɓa neman abu ko na saka abu a raina ban same shi ba sanda nake so ba. Har yanzu ban ga kalar macen da nake so za ta burge ni ba." Fuad ya taɓe baki ya shiga mota, shi ma Sultan ya.